أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, wato wani abu ya faru a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, a cikin garin Sokoto, birnin Shehu, a wannan sati, na wata la'ananniyar mata mai suna Dabora da ta yi sakin harshe ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma alhamdulillahi aka samu masoya manzo Allah masu kishin Annabi a cikin garin Sokoto suka ɗau mataki da kansu. To ba shakka wannan abu da suka yi abin a jinjina musu ne, kuma a gode musu ƙwarai da gaske, a gode musu saboda wannan hidima da suka yi wa addinin Allah da wannan girmamawa da suka yi wa Annabi Muhammadu, wanda wannan shine wajibi. To akwai ƙalubale ƙwarai da gaske da muke ta samu daga wajen al'umma, wasu daga wajen shugabanninmu. Abin mamaki, kamar shugabannin ba shugabannin musulmai ba, wanda ya kamata a ce duk abin da ya kama na musulunci suna iya bakin ƙoƙarinsu su ga wannan abin ya tabbata. Yau a fito a ce wayanda suka yi sun yi abin da ba daidai ba, sai an nemo su, sai an yi hukunci a kansu da sauransu. To ba shakka, kamar yadda aka sani, komai yana ƙarƙashin doka. To amma fa dokar nan wani lokacin takan zama doka ta gaskiya, wani lokacin kuma takan zama doka ta ƙarya. Kuma kowa ya sani yadda ƙimar Annabi Muhammad take a wajen duk musulmi. Ai yanzu in mahaifiyarka aka ce yau an mara a gabanka, ba na jin zaka ce bari in je in kai kotu. Zaka iya bakin ƙoƙarinka ne. To wace ce mahaifiyarka akan Annabi Muhammadu? Ai magana akan Annabi Muhammadu, a gaya masa bakan magana, wadda maganar nan gashi ba fa ɓoye ta aka yi ba. A yadda aka yaɗa an kashe wannan mata, haka aka yaɗa lafazin da ta faɗa manzon Allah. Yanzu wannan bai ishi al'ummar musulmi, bai ishi shugabannin musulmi? Yau ko da mutum yana da buƙatar zai yi wata magana, ya tsaya ya kalli wannan nauyin abin da aka gaya manzo Allah, ya hukunci a kansa, ya kawo dalilai da sauransu ba. A sai kuma a ɗauko magana, a ya kamata a kare ta, a kare jini, jinin arniya la'ananniya da ta zagi Annabi Muhammadu, a zara masa ido kana musulmi. Sai dan shugaban arna ne, ba shugaban musulmi ba. Amma shugaban musulmi ya kamata a ce ba haka yi ba, ba haka ya aiwatar ba. Babu shakka ɗaukan doka a hannu ba daidai ba ne. To amma dole kuma a samo dokar da ya kamata a aiwatar. Yayin da doka ta zama ta gagara, muna ganin waɗanda suke sakin harshe ga Annabi ana ƙyale su, wasu ma ana ɗauko musu lauyoyi, wasu ma ana goya musu baya. To babu shakka a wannan lokacin ɗaukan doka a hannu ya zama dole, domin sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin duk yadda ake zato. Kada mu manta fa, idan ana duba littafin musulunci sai a ga irin waɗannan al'amura da suke fitowa fili. An tambayi Ibn Rushd a cikin littafinsa, wato Fatawa, wanda aka yi masa tambayoyi, tambayoyin da aka yi wa Ibn Rushd, abin da yake faɗa a ciki, tambaya aka yi masa, yau idan kafirai suka zo ko wani kafiri ya zo ya ce ko dai a bashi dama ya haƙi kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma ya kashe musulman da suke wurin. Aka ce to yanzu ya za a yi? Abin da Ibn Rushd ya bayar da amsa a wannan gurin, ya ce a Allah ba zai wa annabinsa haka ba, domin a tone mutum a cikin kabari wulakantarwa ne. To ku ba yadda Allah zai bari a yi wa annabinsa Annabi Muhammadu, masoyansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan ma da takadiran hakan za ta faru, Ibn Rushd ya ce to wannan ya ta'ayyana afsa dukkan musulmin duniya har sai sun kare, akan ba za a bari a taɓa alfarman manzon Allah. To wannan shine ka'ida. Saboda baya yiwuwa a ce wani abu. Kuma Ibn Rushd ya kafa hujja cewar ai ya tabbata a cikin hadisi, lokacin da aka zo yaƙin Uhud, akwai Sa'ad ibn Rabi, lokacin da aka je aka same shi yana ta malili kuwa ya kusa rasuwa. Aka ce ana zuwa da aka tambaye shi ya jiki, abin da ya fara tambaya, ya manzon Allah yake? Gashi ba yana cikin jini, mutuwa zai. Ice ya manzon Allah yake? Aka ce manzon Allah yana nan da khairin. Sai ce to abin da nake so in gaya maka, kai mai magana, ka gaya wa dukkan mutanen Madina da sauran musulman da suke a ban ƙasa, in suka bari wani abu na cutarwa ya samu Annabi Muhammadu, to ba mu da abin da za mu gaya Allah ran alkiyama. To ba zai yiwu a ce a gari na musulunci, musamman ma a birnin Shehu, babu shakka mu Kanawa za mu iya cewa babu shakka Idan ma akwai irin yabo da Shehu Usmanu, Shehu Abdullahi Gwandu, Shehu Muhammad Bello suka yi wa garin Kano, to a aiwatar da irin wayannan al'amura. Mun sani cewa a Kano an yi na Giduwe, shi ma ya yi wannan ɓatanci ga Annabi, an kuma kashe shi. Kuma alhamdulillah, wannan shine abin da ya kamata. Tunda har in doka za ta zamanto ba za a tsaya a aiwatar da ita ba, to babu shakka dole fa a ɗauki doka a hannu. Saboda haka muna kira na farko ga su jagorori su tsaya su kalli wannan al'amarin da kimarsa da girmansa. Kuma alhamdulillahi, a mu mabiya Annabi Muhammad ne. Su Kiristoci a da'awarsu mabiya Annabi Isa ne, wanda ƙarya suke yi. Domin da suna bin Annabi Isa, ai da sun bi manzon Allah yanzu. Domin shi Annabi Isa shi yayi bishara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmadu. Annabi Isa ne ke faɗa wannan magana. Kuma mu a cikin addinin mu, Allah ya saka wasu Kiristoci da alkhairi. Domin da kansu sun faɗa suna cewa ba mu taɓa jin musulmai sun zagi annabin mu Annabi Isa ba. Dan me mu za mu zagi annabin su? Saboda wannan magana ce mai kyau, su ma Allah ya saka musu alkhairi, kuma muna fatan shari'a tare da su baki ɗaya, saboda irin abubuwan da wannan abu ne wanda yake a fili. To ma wani musulmi ne ma zai iya zagin Annabi Isa? Ai kana zagin sa ka fitar daga addinin musulunci. Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin min rasulihi. Ai ba zancen ka ce ka ware matsayin Annabi Isa mai girma ne a cikin addinin Allah. Inna masala Isa inda Allah ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun zalika Isa ibn Maryam qawlu haqqi alladhi fihi yamtarun. Allah ya taɓa da labarin Annabi Isa dan na Maryam a cikin Alqur'ani. Sadaka ba wani musulmi na kirki da zai saki harshe ya faɗi mummunan magana kan Annabi Isa. To dan me su za a samu ɓata gari a cikin su ba na gari ba, su ɗauka su dinga gaya manzon Allah magana? Saboda haka muna kira da babban murya, babu shakka hukuncin da aka yi ita wannan mata hukunci ne wanda yake daidai. Kuma a sani, jagorori su sani, haƙƙin manzon Allah fa ba fa zai saraya a banza ba, ba fa ya saraya a banza. Duk wata dabara da za a yi a kewaya nan a kewaya nan, ba fa zai yi haƙƙin Annabi Muhammadu saraya ba. Shi yasa wannan aiki da su Sakkwatawa suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya biya bukatunsu. Kuma mun ji labarin ɗaya daga cikinsu wanda aka fito ana da bayan an kama wasu daga ciki, akwai wani ɗaya daga cikinsu mai suna Muhammad, an kama shi an harbe shi ran da aka fito muzahara, ko ajiya ne ko shekaran jiya. To muna a roƙon Allah, Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, ya biya bukatunsa. Wannan kariya da yi wa manzon Allah, domin wa man yakhruj min baiti muhajiran ila Allah wa summa yudriku al mautu faqad waqa ajruhu ala Allah. Sadaka muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar mar da shahadarsa. Su kuma jagorori muna jan kunni, babu shakka a mu ji da abin da muke fama da shi a cikin ƙasarmu, kashe-kashen da ake, kashe al'umma da ake, amma kuma a ce yau duk wannan ba a ɗauki matakin da ya kamata ba, sai kuma yanzu a ce a haƙƙin Annabi Muhammad za a yi wasarere da shi. Yanzu kwanan-kwanan nan ai mun ji labarin, mun ji abubuwan da ya faru, an je an kama mutane wajen sama da guda 40, an je an ƙone su a mota, a kuma garin Sokoton aka yi wannan abu. Amma me aka yi? Hatta su wanda suke da wasu ne sarakunan musulunci, wani abu suka yi akan wannan al'amarin? Sai yanzu dan kashe wata kafira ƙwaya ɗaya wadda kisanta daidai ne saboda wannan abin da ta yi. Saboda haka muna jan hankali da ita gwamnati, ba muna kira wai ai bore da ita ba, amma muna jan hankali ta san cewar haƙƙin Annabi Muhammadu haƙƙi ne wanda ya zama wajibi a kula da shi, kuma ba za a yi shiru a kansa ba. Kuma a duk inda wanda ya soki Annabi Muhammadu yake, wato ƙarshensa kenan. Domin dama haka Allah ya faɗa. Yawwa, duk mutumin da ya saki harshe ga Allah ko ya saki harshe ga manzon Allah, to hukuncin sa kisa. Ulaika lahum khizyun fil hayatid dunya. Taɓewa ta tabbata gare su a rayuwar duniya, sannan kuma ranar lahira azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. To wannan taɓewar shine a kashe su. Yawwa, haka Allah ya faɗa. La illam yantahi munafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madinati wallazina fi qulubihim maradun lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Allah ya ba da labarin in dai munafikai da masu yaɗa magana, masu watsa maganganu na cin mutunci a haƙƙin Annabi Muhammadu, da wanda zuciyarsa akwai munin rauni a haƙƙin Annabi. Ai duk wanda ji ba labarin ita wannan mata ya ji abin da ta faɗa, ya san cewa tana da wani makaki tsakaninta da Annabi Muhammadu. Allah ya ce la nugriyannaka bihim summa la yujawirunaka fiha illa qalila, sai ce mal'unina, la'anannu ne wayannan mutane. Aina ma suqifu ukhizu wa qutilu taqtila. Duk inda aka same su a kama su a karkashe su kashewa. Sadaka abin da aka yi wannan mata Dubora daidai aka yi, saboda abin da Allah ya faɗa ne. Wajibi kuma akan shugabanni su yau da shugabannin suna yi, ba abin da zai kai mutane su ɗauki doka a hannunsu. Saboda muna kira ga shugabanni su ɗau doka da kansu su kafin al'umma su ɗauka da hannunsu. Kuma musamman haƙƙin manzon Allah wanda hankali gushewa yake yi, ba yadda zaka zo ka gaya wa Annabi Muhammadu magana wanda an sani a musulunci kakaf ba mu da wani abu mai girma irin Annabi Muhammadu. To ba ko yadda za a yi wani mutum ko wasu Su zo su gaya manzon Allah magana, a zira musu ido, a kalle su da cewa wai doka ake jira ta aiki. Muna fatan a wannan mata Allah ya ƙara mata la'ana.